A cikin wasiƙar Shehun Malami Huda Huda yau ya yi duba ne akan lamuran rayuwa bayan da a makon jiya ya zo a fusace bisa yadda ya ce 'yan kasuwa sun wasa wuƙa domin ƙara wa kayayyakin masarufi farashi a wannan lokaci na Ramadana. Sai dai a makon nan Malam Huda Huda ya bayyana ne cikin sakin fuska da fara'a da annashuwa ba kamar makon da ya gabata ba. Kuma a wannan karan, kamar yadda aka saba, zan karanto wasiƙar da ya danƙan da hannunsa, la azidu wala anqus. Ya ce bayan gaisuwa da fatan kuna lafiya, ina addu'ar Allah ya karɓi ibadar mu a wannan lokaci na azumi, amin. A rayuwa ba ka yi wa mutane kuɗin goro ka nuna cewar al'umma ta lalace baki ɗaya, domin komai lalacewar abubuwan cikin al'umma akwai na kirki. Bayan na kawo wasiƙa ta a makon jiya kan yadda wasu ke ƙoƙarin yin ci da ceto ta hanyar tsawwala kuɗin kayayyakin buƙatu a lokaci irin na azumi, sai wani labari mai daɗi ya zo min cewar ɗaya daga cikin hamshaƙan 'yan kasuwa ya ja kunnen manyan dilolinsa cewar a kul suka ƙara kuɗin kayan da masana'antarsu take samarwa, har ma ya yi barazanar soke lasisin duk wani dila da ya yi kunnen ƙashi wajen bijirewa wannan umarni. Hakika irin wannan mataki ya kamata manya da ƙananan 'yan kasuwa ya kamata su riƙa ɗauka domin ganin talaka ya samu sa'ida, musamman a irin wannan lokaci da rayuwa ke matuƙar wahala. Farkon azumin nan ne na shiga wani masallaci domin gudanar da sallar tarawihi, kwatsam na hangi wani tsohon amini na kafa ba takalmi yana dube-dube. Nan na tambaye shi ko makuwa ya yi, ya ce ai takalminsa ne suka ɓace. Na ce ko dai ka manta ta ƙofar da ka shigo? Ya ce ko kaɗan, ta inda ya saba shiga ta nan ya shigo. Ya ce wannan shine karo na biyu kenan ana ɗauke masa takalma a masallacin. Nan na bar shi yana sallallami, ina koma gida na kwashe labari na faɗa wa yarana, muna mamakin yadda za a ce mutum ya zo masallaci ɗakin Allah ya ɗauki kayan da ba nasa ba. Shin yaushe ne mutane suka lalace haka? Ɗaya daga cikin yarana sai ya kada baki ya ce ai wani abu da na lura da shi shine duk masallacin da na shiga sai na ga an sa sasari ko rodi an garkame kayan amsa kowa na masallacin don gudun masu son zuciya kada su yi awon gaba da ita. Wannan abu yana bani mamaki a ce masallaci ma bai tsira ba daga son zuciyar iyalan da'u, to ina ne ya tsira kenan? Ya ce ai wasu wuraren hatta butar alwala sai an yi mata rubutu ko kaga an huda ta don gudun kada a ɗauke. Wasu wuraren ma har moɗa da ake ɗiban ruwa bata tsira ba. Nai kamar kada na gaskata shi, na ɗauka maganar ta yara ce, sai na ajiyar zuciya na ce idan dai har wannan magana gaskiya ce to al'umma tana buƙatar saiti. Na koma gefe ina zancen zuci, ina tambayar kaina da kaina, shin wai da gaske ne ana garkame kayan amsa kowa a masallaci? Shin da gaske ne a wasu wuraren ana ɗauke takalman mutane? Shin ma da gaske ne a wasu wuraren butocin alwala ma ba su tsira ba? Mamu Dauda ya ce zan so na ji amsoshin waɗannan tambayoyi daga bakin masu sauraron ku. Idan har hakan tana faruwa to akwai wanda ya taɓa ganin an garkame kayan sauti a masallaci, ko akwai wanda ya taɓa ganin butocin alwala an huda su ko kuma an ɗaure su da igiya don gudun kada a ɗauke su? Duk da cewar komai na iya faruwa a irin wannan zamani, masu irin wannan mummunar zuciya ba kunya ba tsoron Allah, su za ka ji suna zagin shugabanni suna cewar ai shugabanni azzalumai ne. Mamu Dauda ya ce tun da mun shigo watan da mahalicci yake yawan gafarta zunubai da karɓar tuba, kowa ya tuba daga irin laifin da yake wa mahaliccin ya nemi gafararsa, domin shi ɗin mai yawan gafara ne. Sai na ji daga gare ku, a nan nake cewa na bar ku lafiya.